Rundunar ta yi nasara jiya a yau kai da safe ƙarfe misalin ƙarfe 1 na dare, ko zan ce na asuba, na ranar 8 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2022, mun samu labarin cewa ɓarayin daji waɗanda yawansu ya kai 40 ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 suna akan babura sun farwa garin Gago da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma, inda suka je suna harbe-harbe, suka je gidan wani bawan Allah, Alhaji Ibrahim Mai Kuɗi, suka kwashe mishi shanu a garken shanunsa, suka kora su. Kuma lokacin da muka samu labari, area commander wanda yake kula da wannan yanki na Dutsen Ma, Assistant Commissioner of Police Aminu Umar, ya jagoranci 'yan sanda da 'yan sintiri, 'yan vigilante kenan, kuma aka bi waɗannan ɓarayi inda aka yi daɗe ana musayar wuta da su, kuma Allah ya ba mu nasara mun kashe ɗaya daga ciki kamar yadda kuke gani gashi can. Kuma mun karɓi bindiga a hannun waɗannan ɓarayi. Wannan bindiga da kuke gani ƙirar AK-47, sabuwa ce kar a hannun wannan ɓarawo, da kuma harsashe da kuke gani kamar yadda kuke gani guda biyar. Sannan an samu wasu kaya ga sunan har da ƙwaya. Har da ƙwayoyi ga su da kuke gani, tramol, wanda dama mun sha faɗa mu gaya muku cewa ɓarayin nan ba sa iya fitowa su abin da suke yi sai sun sha mugayen ƙwayoyi, sannan suke fitowa su ta'addanci. Sannan a bacin wannan bindiga da aka samu, an kwato waɗannan shanu duka, babu saniya guda ɗaya da ta ɓata, guda 50, kuma an riga an danka wa shi Alhaji Ibrahim shanunsa. Kuma muna sa rai da yawa daga cikin waɗannan ɓarayi sun gudu da harbin bindiga a jikinsu. A dalilin haka ma ya sa mai girma kwamishinan 'yan sanda ya kira gare su cewa a sa ido, duk wanda aka gani da wani rauni wanda ba a yarda da shi ba, a gaya wa jami'an tsaro domin mu gudanar da bincike. Sannan har ila yau kwamishinan 'yan sandan ya ƙara kira ga su kansu al'umma da cewa a ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya da ba da labarin sirri akan mutane waɗanda yake ba yarda da su ba, a waɗannan 'yan ta'adda, domin Allah ya ba mu nasara mu kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ta'addanci a wannan jiha tamu ta Katsina mai albarka. Sannan har ila yau rundunar ta yi nasara a yau ɗin da ya 8 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 3:30, DPO na Central Police Station da ke Daura ya samu labarin cewa akwai wata mota ɗauke da mutane waɗanda aka yi safarar su, kuma za a tafi da su Nijar, a shiga da su Libya, in sun samu dama ma a tsallakar da su ta teku su tafi ƙasashen Turai, waɗanda suka taso daga kudancin Najeriya za a yi safarar su. Kuma kowa ya san cewa safarar mutane laifi ne a dokar ƙasa. Dandanan bai yi ruwa a ƙasa, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tafi wannan wuri, kuma Allah ya ba da nasara. A lokacin da suka tare wannan mota a unguwar Baraji da ke cikin garin Daura, direban ya tsallake ya ruga da gudu ya bar fasinjojin su 15, waɗanda yake daga cikinsu takwas mata, bakwai maza ne. Mun samu wannan mota tana nan a hannunmu, sannan mun ceto waɗannan, yawancinsu mata ne da mazaje kuma matasa. A ciki akwai Rafi'at Ogunkekun ya shekara 22 da ke ƙauyen Adodo da ke jihar Ogun State, da Razak Temitope ɗan shekara 22 wanda yake a jihar Ondo, da Chidinma Ngozi ya shekara 19 da ke jihar Imo, Christopher Moses ɗan shekara 28 jihar Delta, Bridget Ebebo mace wacce take 'yar shekara 24 'yar jihar Edo, Chinwendu Nwosu namiji ne ɗan shekara 27 da ke jihar Imo, Grace Emmanuel mace 'yar shekara 25 da ke jihar Edo, Shewemimo Rujibat mace ce 'yar shekara 18 da ke jihar Lagos, da Chiwendu Chinwewu Mace ce 'yar shekara 19 da ke jihar Imo, da Idowu Jomoloju, mace ce 'yar shekara 27 da ke jihar Lagos, da Oserimbo Destin, ɗan shekara 24 namiji wanda yake zaune a Abuja, da Olunwa Gospel Ngozi, namiji ɗan shekara 22 da ke jihar Imo, da Salam Salim, ɗan shekara 22 namiji da ke jihar Edo, da Prince David, ɗan shekara 22 da ke jihar Edo, da Chibozu Amadi ko Amadi, ɗan shekara 30 da ke jihar Abia. Waɗannan su 15 su ne kamar yadda kuke gani an cece su. Da girma kwamishinan 'yan sanda dandanan ya sa aka ba su ruwa da abinci ganin yanayin da suke ciki, sannan ya ba da umarnin cewa a kai su asibiti domin a duba lafiyar su. Muna ƙoƙari mu haɗa kai da ƙungiyar nan ta hana safara da satar mutane, wato ta NAPTIP, domin a ci gaba da bincike domin a gano waɗanda suke ƙoƙari ko suke cikin wannan ƙungiya ta sata da safarar mutane.